cewa shine, sai ta ce aiko ga Umaru na. Sai shi mai biya karatun sai ya ɓoye bayan ƙyauren ɗakinta. Sai na Umaru ya shigo ya ce mata, motsin me na ji? Sai ta ce karatu muke yi. Me kuke karantawa? Ta ce abinda kuka hana mu dinga karantawa, abinda aka saukarwa Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine abinda muke karantawa. A wani kauli da ya shigo ya rarume ta da duka, mijinta ya taso ya nemi ya kare ta. To garin kare ta ne ya kai duka ya daki mijin sai ya same ta a ido. To da ya duba ya ga idanta ya kumbura, jini ya taru, to shine kuma sai zuciyar shi ta yi ƙasa, ya ce mata me kuke yi? Sai ta gaya masa ga abin da muke. Ce ba ni in karanta. Ta ce ba zan baka ka karanta ba domin kai najasa ne, sai ka je ka yi wanka sannan ka zo. To shine ya je ya yi wanka ya dawo, yana zuwa sai ta bashi wannan sura, suratu Taha. Shine abin da malaman sira suka faɗa, cewar ya ba ta bashi wannan farkon wannan sura, suratu Taha ya karanta. To dama shi sai na Umaru yana daga cikin mutane kaɗan da suka iya karatu suka iya rubutu tun kafin musulunci. Saboda haka da ya karanta, yana karantawa ya ji abin da ayoyin suke faɗa, sai ya ce mata yanzu dama wannan abin kuke karantawa amma aka hana mu mu saurara kuma mu imani da shi. To da wancan na bayan kyaure ya ji ya faɗi wannan magana, kurum sai ya fito ce wallahi shi muke karantawa. Ya ce a dama kana cikin gidan? Ya ce ai kai na ji na ɓuya. To shine sai ya ce yanzu ina Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, je ya musulunta. Sai aka ce masa yana can Darul Arqam nan wanda ba shi ta ba shi wanda musulmi suke zama a sai ya da ya zo ya aka duba ga sai aka kulle Annabi na zaune ga sai na Hamza, sai ya ce da me Umaru ne haza ce ku je ku buɗe, in ba zuwa yayi danyan sai zan ga ku yanzu ta koyi na ba ya buɗe me ke fada kai. Sai ce musulunta ya ce wallahi da ba musulunci ka zo mahallin sura wannan da harfa da to ba surori da yawa suna da irin waɗannan harufa da ake waɗanda suke cewa wajen an duk inda suna magana kan Qur'ani kaga sura Allah ya alif lam sad unzila. To da ka din nan so zo to zai zama na suna magana su yana magana ne a Qur'ani. Sai malaman tafsiri suke cewa hikima a wannan dan a nuna wa Larabawa Alƙur'anin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake karantawa haruffan su ne, gashi nan ma ha haruffan Larabci ne, kuma ku haɗa naku ku yi irin abin da yake faɗa ɗin. Ma'ana an kawo wa'annan haruffan ne dan tahaddi, a nuna musu cewa haruffan ku ne. Malamai masu tafsiri suke cewa wannan yana daga hikimar kawo su. Sannan baha wannan haruffa ne da sai dai a miƙa sanin ma'anarsu zuwa ga Allah, cewa Allah shi ya san abin da yake nufi da waɗannan haruffa. Amma waɗansu daga cikin malamai sun ce wannan ɓaha ɗin haruffa ne guda biyu da suka haɗe sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ɓa ɗin ta ɗauki matsayin Ɗahiru, ha ɗin ta ɗauki matsayin Hadi, ma'ana sunansa ne Ɗahiru kuma sunansa ne Hadi. Wasu suka ce a'a, shi ɗahan da ɗa musu hannu da hakurin ɗaha shi sunan na manzon Allah ne, kamar yadda Iraki ya tafi a alfiyarsa ya ce ɗaha wa Yasina ma'ar rasuli kazaka Abdullahi fi tanzili, da ɗaha da Yasinu da rasulu Waɗannan dukansu da Abdullahi sunayen manzon Allah ne da suka zo a cikin Alƙur'ani. Dalilin cewa Taha sunansa ne saboda kaful khitabi da yake gaba, ma anzalna alaika, to da ɗahan ake. Saboda haka alaika wannan damirin na kafin yana dawo wa ɗahan, saboda haka ɗaha suna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kowanne ka ɗauka a cikin wannan fahimce-fahimcen to yayi cewan harufa ne da ake buɗe sura da su, cewa su harufa ne da suka ɗauki sunan annabi na Ɗahiru da hadi, cewa a'a ɗaha ɗin gaba ɗayansa sunan annabi sallallahu alaihi wasallama ne. To kowanne daga cikin waɗannan to yayi daidai da cewan suna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce Taha, ya kai Taha annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka ce kuma daga ma'anar Taha ɗin nan yana da ma'anar magana ake da annabi sallallahu alaihi wasallama cewa Taha, Taha, ma'ana umarni ne na ya dinga taka ƙasa. Ba umarni ne na ka taka, ha damirin ƙasa, ka taka ƙasa. Menene dalili? Saboda annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya saukan masa wa abudu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, ka bauta wa Ubangijinka har yaqini ya zo ma, sai ya zama na manzon Allah kullum ba abin da yake sai sallah din dare yayi. Kamar yanda Allah ya faɗa, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusayil layli wa nisfihi wa sulusihi wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Saboda ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi wartil qur'ana tartila. Sai zamana idan yana sallah har ƙafafuwansa sai su dinga wato yin nauyi. To idan anastu naran, haƙiƙa ni na tsinkayi wata wuta, la'alli na zo muke ga wannan wuta, ko in samu riya daga wannan wuta. Abin sai yana a Misra, bayan kisan kan da yayi ya fita ya tafi Madiyana. To da ya je Madiyana a matsayin bakunta kafin shiga gari, wannan ma bayyana da mutum nasi wajen duni wace ne kala ma khabukuma qala la nasiha ta yusdira riya wa na shi sauran yara mata sun zo shayar da dabbobi sun ki shiga cikin maza. Ya tambaye su me yasa ba ku je kuka shayar da dabbobi ba? Suka ce ai mu mata ne ba za mu shiga wajen waɗanda ba. Ce ai can suka ce abin da mutanen ibar ruwa a cikin tambayar su yi ba mata ko wace ba. Ce shi ne lokacin yake kuma da ya je tsaya cikin bishiya shi ne ce rabbi ni ne ma zan ta yi wani sabon ka sauka ne ni mabukaci na abinci ko ma a lokacin sai ya je wurin rijiyar saboda ƙarfin annabta. Dama ka san ƙarfin annabta ne yake raba faɗa a mutu, kawai daga inan sai a mutu. Ai wannan sai da wani ƙarfi, amma kawai inan ai wannan dukan ba zai sa a mutu ba. To shine ya je ya saka hannu, yana sa hannu sai ya buɗe rijiyar, sai ya ɗebo musu ruwa ya ba su dabbobinsu suka sha. Bayan sun sha sai suka tafi gida. Da suka je gida sai suka gaya wa babansu kaji kaji, ya ce ku je ku taho da shi. Ita a wannan lokacin ɗaya daga cikin su har ta ji tana son shi. Saboda haka suna dawowa ta ce baba wannan mutumin abin da ya kamata kai ka saka masa da abin da ya. Sai baban ya gano, ka san akwai magana fasaha, akwai isar da sako na fasaha ba na kai tsaye ba, domin ta faɗi cewan ya saka masa da abin da ya yi. To shine sai ya gaya masa cewa uridu an unki haka ihdabnatayya hataini ala an tajura ni samaniya hijaj. Ina so in aura maka ɗaya daga cikin ƴaƴan nan nawa mata guda biyu, amma sharaɗin auren za ka yi mun kiwon dabbobi na shekara 8. Shine sadaki. Fa in tamamta ashran fa min indik, amma in kai 10 ma ka kyauta. In kai 10 ma ka kyauta. To Annabi Musa sai ya ce ya yadda, ba 8 ɗin ya ba, sai ya shekara 10 yana kiwon dabbobi. To bayan ya yi shekara 10 nan yana kiwon dabbobi, bisa ruwaya malamai sun ce bai haihu ba, aka ɗaura auren bai haihu da matar ba. To daga wannan lokacin shekara 10 an samu kulli ɗaya. Ka san wato duk abin da ya shekara 10 to zai yi sauƙi. Ko a gari ake yaɗa magana, ai wane yayi kaza, ai wane yayi kaza, sai ka gudu, sai da ka shekara 10 sai ka dawo. To a wannan shekara 10 insha Allah in kada zaka iska magana ta yi sauƙi, domin waɗanda yanzu shekarunsu na yaɗa surutu ne sun wuce. Ka san shekaru ne, akwai wanda daidai shekarar surutu yake, in ko layi ka shigo ka iska yana kaca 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 kaca, to kalli masu magana iya shekarun sun dama na wannan ne, ba su lokaci kaɗan in ka dawo ba kowa cikin su ba sa ciki. To wannan shekara 10 da ta yi sai ya ga to bari ya dawo da matan nan ya zo garinsu ya ga danginsa. To shi ne bayan ya taho da su a hanya, ga dare